Salamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Jokality TV. Yau za mu magana ne akan yadda za ka samu aƙalla 200,000 online. Akwai wata manhaja da na san da yawa daga cikin ku kusanta, wato Opera News. Yawanci akwai ta a Android da kuma wayar mu ta iOS. Abin da Opera News take shine tana kawo muku labarai ne na abubuwan da suke faruwa a kusa da ku. Akwai ta a cikin Opera browser, sannan su ma suna da browser tasu ta kanta, wanda zaka ga ko ka sai sababbin wayoyin da suke shigowa yanzu, zaka ga yawanci suna zuwa da Opera News browser a kai, wanda za ta ba ku dama ku kalli labarai ba tare da kun tafi website ko kuma kun tafi wani waje neman labaran ba. Za ku yi mamaki na ce 200,000 kuma ta hanyar labarai. Haka ne. Opera News manhaja ce wanda da tsarinsa shine bloggers, wato masu wanda suke da website, su ne za su submit ɗin website ɗinsu zuwa Opera News, wanda labaran da suke yaɗawa a website ɗinsu, su kuma Opera News, wato kamfanin Opera, sai su ɗaukaka shi su sa shi a website ɗinsu saboda masu bincike a website ɗin nasu. Idan suka je suka karanta, su kuma masu website ɗin na asali duk kuɗin zai koma gare su. To alhamdulillah, yanzu Opera News sun fito da wani sabon tsari wanda suka ba da dama ga waɗanda ba su da website su ma su mallaki channel na yadda za a yi su ma su dinga yaɗa labaransu. Wato wannan shine ake kiransa da suna Opera News Hub. Opera News Hub tsari ne wanda za ka yi rijista da Opera News Hub. Idan kuka duba description ɗin, zan ajiye link ɗin a nan, za ku ga link ɗin da zai kai ku har zuwa Opera News Hub yadda za ku yi rijista. Kuna yin rijista zai ɗan ɗauki kamar awanni haka, sannan Opera za su bi ta kan rijistan ku. Idan suka bi ta kan rijistan, za su yi validating, in ya so sai su ba ku dama ku fara rubuce-rubuce a tsarin Opera News. Da zarar sun sahale muku cewa za ku fara ɗora labaranku kuma ta hanyar Opera News, abin da za ka shi ne za ka fara rubutu. Sai dai akwai ƙa'idojin da ake bi wajen, saboda duk rubutun da kai sai sun tantance shi sannan za su saka wa sauran jama'a su gani. Na farko, akwai irin rubuce-rubucen da in dai ka sa su, to daman Opera ba za ma su yi accepting ɗinsu ba. Na farko, akwai kamar irin rubutun da ake ce mai clickbait, wanda abin da yake cikin rubutun ba wai shi ka sa a headline ɗin naka ba. To suna ganin wannan za su yi cancelling, ba ma su accepting ɗin wannan ba. Sannan kuma ba sa son ya kasance heading ɗinka, wato jigon rubutun, ya kasance a capital letter. Sannan bayan nan kuma ba a son ya kasance a heading ɗinka ka sa full stop. Sannan da abubuwan da ba su dace ba su ma ba a son ka sa. Sannan akwai ɓangaren irin abubuwan da suka yi muni wanda ido ba zai iya kalla ba, ko kuma abubuwan tsoro haka, ko kuma na hatsari da sauransu. Sannan akwai abubuwa ma na ɓangaren tallace-tallace ko kuma zagi da kuma dai irin heading ɗin da ba su kamata ba. Sannan idan ka sa kamar news, labarai haka wanda yake tsoho, shi ma ba za su yi accepting ba. Sannan in ka sa jabun labarai irin na abin da bai faru ba, shi ma ba ta yadda za a Opera News su yi accepting. Sannan ba sa son kuma ka je ka kwafo labarai direct daga website ɗin wani, shi ma ka zo ka saka. Sannan ba sa son idan za ka yi rubutun naka i kanka, ba sa son ya kasance akwai mistake da yawa a ciki. In dai za ka kiyaye waɗannan dokokin, to ba abin da zai hana ka samun 200,000 a rana ko kuma a wata, ya danganta da wani effort ɗinka a kan harkar. Yanzu bari mu yi wani lissafi. Duk mutum ɗaya, ko kuma bari mu fara da kamar 10,000, duk mutum 10,000 da suka yi clicking a kan labaran da ka sa, a duk mutum 10,000 za ka samu ₦360, kaga $1 kenan. Wani zai iya cewa wannan kuɗin ya yi ƙanƙanta, amma idan ka duba sauran channels In dai online za ka samu kuɗi, ka duba kamar harkar YouTube da kuma harka irin ta blogging haka, za ka ga su ma ba sa samun sama da haka. Yanzu a duk click ɗaya za ka samu kusan a point abin yake, amma dai 10,000 shine zai kasance ₦360. To kaga a lissafi shine idan har za ka samu dubu clicks kamar guda 100,000, za ka samu ₦3,600. Sannan idan za ka samu har ya kai clicks 500,000 a labarai ɗaya da ka rubuta, to zai kasance kana da 18,000. To wannan 18,000 ɗin, ka tsaya ka lissafa ka ga, a misali a wata in labarai 12 ka wallafa, za ka samu aƙalla 216,000. Sannan Opera News hanya ce ɗaya daga cikin hanyoyi daban-daban wanda za ka yi amfani da su wajen samun kuɗi ta intanet. Ku yi subscribe da wannan channel ɗin domin samun shirye-shiryenmu a nan gaba. Mun gode.